موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
نعم. ومع هذا لم يهك أنه أنكر ذلك أو كذبه.
Lam yuka an wahidin ko?
نعم، لم يهك عن واحد من النصارى واليهود.
Tare da wannan ba hakaito ba ga ɗaya daga Yahudawa da kuma Nasara.
على شدة عداوتهم له.
Tare da tsananin gabarsu gare shi.
وحرصهم على تكذيبه.
Da kwaɗayinsu bisa ƙaryata shi.
وطول احتجاجه عليهم.
Da tsawon hujjata yadda suka yi da shi.
بما في كتبهم.
Da abin da yake cikin littafansu.
وتقريئهم بمن دوت عليه مصاحفهم.
Da ƙwarƙwasarsu da ya dinga yi da abin da littafan suka ƙunsa.
وكثرة سؤالهم له صلى الله عليه وسلم.
Da yawan tambaye-tambayensu ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وتعنيتهم إياه.
Da irin ƙoƙarin wahalshe shi da suke ta yi.
نعم، عن أخبار أنبيائهم.
Game da labaran annabawansu.
وأسرار علومهم.
Da asiran ilimansu.
ومستودعات سيرهم.
Da ababen ɓoye wannan na labaran manya-manyan bayin Allahnsu.
وإعلامه لهم بمكتوم شرائعهم.
Da sanarwarsa gare su da abin da suka ɓoye na daga shari'o'insu.
ومضمنات كتبهم.
Da abin da suka ƙunshi a cikin littafansu.
مثل سؤالهم عن الروح.
Kamar irin tambayar da suka yi ga ma'aikin Allah game da ruhu, menene ruhu?
وذي القرنين.
Da tambayansu game da labarin Annabi Zulƙarnaini.
وأصحاب الكهف.
Da kuma labarin Ashabul Kahfi.
وعيسى.
Da labarin Annabi Isa.
وحكم الرجم.
Da hukuncin jefe mazinata.
وما حرم إسرائيل على نفسه.
Da tambayar da suka yi ma'aikin Allah menene abin da Annabi Yaƙubu ya haramta ga kansa.
وما حرم عليهم من الأنعام.
Da tambayar da suka yi gare shi game da abin da Allah ya haramta musu na daga bisashe.
نعم. ومن طيبات كانت أحلت لهم.
Da kuma wasu daɗaɗa wanda a da Allah ya halatta ta gare su.
فحرمت عليهم ببغيهم.
Amma Ubangiji daga baya haramta ta gare su saboda zaluncinsu.
وقوله ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل.
Da irin yadda Alƙur'ani ya zo da bayanin irin sifofin al'ummar ma'aikin Allah yake cewa zalika mathaluhum fit tawrati, sannan kuma wa mathaluhum fil injili, har zuwa ƙarshen aya.
نعم. وغير ذلك من أمورهم التي نزل فيها القرآن.
Da wani wancananka daga al'amuransu wanda Alƙur'ani ya sauka da ita.
فأجابهم.
Ma'aikin Allah a dukkan wannan tambaye-tambaye ba su amsa.
وعرفهم بما أوحي إليه من ذلك.
Ya sanashe su abin da aka yi wahayinsa zuwa gare shi daga wancananka.
أنه أنكر ذلك أو كذبه.
To fa a cikin dukkan wannan ba taɓa hakaitowa ko aka ciro ga mutum ƙwaya ɗaya da gare su ya iya ƙaryata shugaba ba a cikin abin da suka tambaye shi ya ba su amsa. Suka nemi ya ba su labari, ya ba su labarin. To bayan ya ba su labarin ko ya ba su amsar su ce ba haka ba ne. Ba taɓa samun mutum guda da ya wannan ganganci ba.
بل أكثرهم صرح بصحة نبوته.
Bar dai mafi yawancinsu sun kururuta da ingancin annabtarsa bayan sun ji wannan bayanai da wannan amsoshi da ya ba su.
وصدق نعم نعم. وصدق مقالته.
Sun kururuta da gaskiyar zancensa.
نعم. واعترف بإناده.
Suka yi furci da taurin kansu gabaran ba da gaskiya.
نعم. وحسده إياه.
Da kuma irin hasadar da suke gare shi wacce saboda ita ne kurin suka ƙi ba da gaskiya da shi, ba don rashin gaskiyarsa ba.
نعم. نعم.
كأهل نجران.
Kamar nasaran Najarana.
نعم، وابن سوريا.
Da kuma wani babban malamin Yahudawa da ake kira Ibn Suriya.
وابني أخطبا.
Da wasu manyan malaman Yahudawa su su biyu da ake kira ‘'ya'yan Akhtabu su su biyu.
نعم، وغيرهم.
Wanda ɗayansu shine mahaifin Sayyidatuna Safiya.
نعم.
Ummul Muminina.
نعم.
Wacce ake cewa Bintu Huyayyin.
Huyayyin. Allah ga
Shi kuma Huyayyu ɗan Akhtaba.
نعم. ومن باهت في ذلك.
Wanda ya kunta ƙarya a cikin wancananka.
بعد المباهتة.
Wata ‘'yar ƙarya da iya kuntuka ta.
نعم، ودى أن فيما عندهم من ذلك.
Lima hakahu mukhalafatun ko mukhalafatan.
نعم.
Ya da'awar cewa akwai saɓani daga abin da ma'aikin Allah ya hakaitar gare su, akwai saɓani daga abin da su yake a hannunsu na littafan nasu.
نعم، دعي إلى إقامة حجته.
A nan take sai aka kira shi zuwa kafa hujjarsa.
وكشف دعوته.
Da ya yi wannan da'awa tasa, ya fito da gaskiyar da'awar tasa.
فقيل له: قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
A nan take sai Allah ya faɗa gare su, to in har magaskata ne ku a cikin musun nan ko jayayen nan da ku yake da shugaban halitta, to ku zo da attaurar.
نعم. نعم.
A zo a yi zube ban ƙwaryata.
نعم.
Ga ma'aikin Allah ɗin, ga ku karanto attaurar.
نعم، إلى قوله ظالمون.
Har zuwa faɗin Ubangiji azzalimun.
فقرع.
Sai Ubangiji ya ƙwarƙwashe su.
ووبخ.
Ya urusta su.
ودعا إلى إهدار ممكن.
Ya kira su zuwa halarto da abin da yake mai yiwuwa, wanda shine zuwa da attaura ko injila.
نعم، غير ممتنئ.
Wanda zuwa da attauran nan ko injilan nan ba abu ne wanda yake mai hannuwa ba.
ومن معترف بما جهده.
To akwai da gare su bayan wannan ƙalubalanta wanda ya furci da abin da adacen ya musa shi.
ومتواقه يلقي على فضيحته من كتابه يده.
Akwai kuma fitsararre mara kunya wanda ya dinga babban kiya yana ɗora hannuwansa in aka zo aka ɗauko a taurar, idan ya zo daidai inda gaskiyar ma'aikin Allah ɗin take, saboda fitsara da rashin kunya da renin hankali da renin wayo, kuma sai ya sa hannu a daidai inda hujjar ta manzan Allah take, sai ya sa hannu sai ya kare, sai ya danne ta da hannunsa.
نعم، ولم يؤثر أن واحدا منهم أظهر خلاف قوله من كتبه.
Amma ko da da marra guda ba a taɓa hakaitowa cewa wani ya taɓa bayyanar da saɓanin faɗin ma'aikin Allah ba a cikin littafin nasu.
ولا أبدى صحيحا.
Ba su bayyanar da wani abu wanda yake ingantacce ba.
ولا سقيما من صحفه.
Wala abin da yake ba ingantaccen ba na daga littafan nasu.
قال الله تعالى:
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب.
Gaya musu ya shugaba, ya kuma zuwa littafi, haƙiƙa manzon ya zo yana bayyanarwa gare ku da dama daga abin da kuka kasance kuna ɓoyewa na daga littafin da Allah ya saukar gare ku.
ويعفو عن كثير.
Kamar bayanin sifofin shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma albishara da manzancinsa.
ويعفو عن كثير.
Ubangiji kuma yana afuwa yana kau da kai gabanan da dama daga kusakuran naku.
الآيتين.
Karanta waɗannan ayoyi guda biyu.
نعم، فصل.
Wannan fasali kenana.
هذه الوجوه الأربعة.
Wannan su ne fuskoki guda huɗu sanannu na mujizozin Alƙur'ani.
من إعجازه.
Na daga mujizozin Alƙur'ani.
بينة لا نزاع فيها ولا مرية.
Wanda kowane ɗaya daga waɗannan guda huɗu fuska ce bayyananniya wacce babu wata jayayya a cikinta.
نعم، ومن الوجوه
Wala miryata, kuma babu tambaba.
نعم، ومن الوجوه البينة في إعجازه من غير هذه الوجوه آي وردت.
Amma bayan waɗannan fuskoki mafiya bayyana guda huɗu, to akwai daga fuskoki bayyanannu a cikin gajiyar Alƙur'ani ba daga waɗannan guda huɗu da aka gabatar ba, akwai ayoyi masu dama na Alƙur'ani.
وردت بتعجيز قوم في قضايا.
Wanda suka zo da gajiyar da wasu mutane a cikin wasu al'amura.
نعم، وإعلامهم أنهم لا يفعلونها.
Da sanar shi su cewa Ubangiji ya ƙalubalance su akan wani abu cewa ba za su iya aikata irin wannan abu ba.
فما فعلوا ولا قدروا على ذلك.
Irin yadda Alƙur'ani ya ƙalubalance su da cewa ba za su aikata wannan ba, to ba su sami ikon suka aikata ɗin ba, ba a ba su kuma iko bisa hakan ba.
كقوله لليهود.
Kamar faɗin Ubangiji ga Yahudawa.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة الآية.
Gaya musu ya Rasulullahi, idan dai gidan lahira naku ne tsantsantacce gare ku kuku kaɗai, ba mai shiga aljanna a cikin riyawarsu su Yahudawa, wai sai su kaɗai su ne wato wai jama'ar Allah zaɓaɓɓu, Sha'abullahi Muhtar.
Wane mutum? Wane mutum?
To Ubangiji ce in har gaske ne haka, aljanna ta ku ce ku ku kaɗai, babu mai shiga aljanna sai ku, saboda ku ne shafaffu da mai a wajen Allah. To fatamanna mota in kuntum sadiqina. To ku ce da Allah kuna so ya kashe ku a yanzu don ku shiga aljanna da wuri, in dai magaskata ne ku. Ku faɗa, ba kun ce aljanna ta ku ce ku ku kaɗai ba, to ku ce kuna burin mutuwa, ku ce kuna so Allah ya kashe ku, a nan take ya kashe kun, ku ga in aljanna za ku tafi.
قال أبو إسحاق الزجاج.
Mallam Abu Ishaq az-Zajjaj ya faɗa.
في هذه الآية أعظم حجة.
A cikin wannan aya akwai hujja mafi girma.
وأظهر دلالة.
Akwai dalala mafi bayyana, mafi rinjaye.
على صحة الرسالة.
A bisa ingancin manzancin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لأنه قال لهم فتمنوا الموت.
Saboda shugaba ya faɗa gare su in dai magaskata ne ku a cikin wannan abu da kuka riya, to ku gurci mutuwa.
وأعلمهم أنهم لن يتمنوه أبدا.
Sannan Ubangiji ya sanar shi yasa Alƙur'ani cewa har abada ba za su taɓa cewa da Allah suna burin su mutu ba.
فلم يتمنه واحد منهم.
A nan take ba mutum guda da gare su da ya ce yana burin ya mutu ɗin.
Wane mutum? وعن النبي.
Kuma ba wannan lokaci kurma, tun daga wancan lokaci har zuwa yau ba a ji wani Bayahude da ya fito ya ce ai Alƙur'ani ya ce qul ya ayyuhal ladina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina. Wani ya ce shi yana gangancin ya gwada, ya ce littafin ku ya mana wannan ƙalubalen, ya ce mana wannan kula, ya ce to shi yana cewa cas yana buƙatar ya mutu ɗin shi. A duba a ga yadda Yahudawa suke ƙin musulunci, suke ƙin Alƙur'ani, suke ƙin shugaban halitta. Amma tun daga nan da Allah ya saukar da wannan aya ba a samu wanda ya gangancin daidai da gwaji ya fito don ya nuna cewa Alƙur'ani ba gaskiya ba ne, ya giɗo giɗin ya wannan da'awa ba. Kaga ashe wato su a cikin rawukansu sun tabbata cewa Alƙur'ani gaskiya ne, sun gama sakankan cewa da gaskiyar Alƙur'ani a cikin rawukansu, kamar da Allah ke faɗa wajahaduha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa udwana.
Na'am.
Akan harshe suna musawa, amma a cikin rawukansu, a cikin zukatansu sun fi kowa sanin gaskiyar Alƙur'ani, sun fi kowa sanin gaskiyar ma'aikin Allah.
وعن النبي صلى الله عليه وسلم.
An ruwaito ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
والذي نفسي بيدها لا يقولها رجل منهم إلا غص بريقه.
Ina rantse muku da sarkin dare na take damƙar ikonsa, babu wani mutum guda daga Yahudawa da zai faɗi wannan kalma ta cewa yana burin ya mutu, face sai a take Allah ya maƙure shi da yawunsa ya mutu a nan, ba zai gusa ya bar wajen ba.
نعم، يعني يموت مكانه.
Yana nufin a nan inda ya furta wannan buri na mutuwa, a nan take Allah zai kashe shi a gurin.
فصرفهم الله عن تمنيه.
Sai Ubangiji ya kaɗar da su, ya juyar da su gaburan su fito su ce suna burin mutuwa ɗin.
نعم، وجزعهم.
Ya firgita su.
ليظهر صدق رسوله صلى الله عليه وسلم.
Saboda ya bayyanar da gaskiyar annabin sallallahu alaihi wasallama.
وصحة ما أوحي إليه.
Da kuma gaskiyar abin da aka yi wahayinsa zuwa gare shi na daga Alƙur'ani.
إذ لم يتمنه أحد منهم.
Saboda tun daga sanda Allah ya saukar da wannan ƙalubale, babu mutum guda da ya taɓa burin cewa yana son ya mutu a cikinsu.
وكانوا على تكذيبه أحرص.
Su kwa Yahuda sun fi kowa garajen ƙoƙarin ƙaryata shugaba da ƙaryata Alƙur'ani.
لو قدروا.
Da suna da ikon a wannan marar masu ƙaryata ɗin, da sun ƙaryata.
ولكن الله يفعل ما يريد.
Sai dai Allah yana aikata abin da ya so. Daga cikin abin da ya so ɗin, ya gaji da su, ya buwaye su da wannan ƙalubale da ya saukar wa ma'aikinsa.
نعم، فظهرت بذلك معجزاته.
Don haka sai mu'jiza Alƙur'ani ta bayyana da wannan gajiyarwa da Allah ya gare su.
وبانت حجته.
Hujjar Alƙur'ani ta bayyana ƙarara.
نعم، قال أبو محمد الأصيلي.
Shehu Abu Muhammadin Al'asili ya faɗa.
من أعجب أمرهم أنه لا يوجد منهم جماعة.
Yana daga mafi ban mamakin al'amarin Yahuda cewa tun daga wannan lokaci da Allah ya saukar da wannan ƙalubalanta, ba a samun wata jama'a da gare su.
ولا واحد.
Ko mutum guda da gare su.
من يوم أمر الله بذلك نبيه يقدم عليه.
Tun daga ran da Allah ya umarci annabinsa da ya bayyanar da wannan ƙalubalen gare su, yuqdimu alaihi, ba a samu mutum guda ko ta jama'a daga cikinsu da ta yi gangancin ta iya wato giɗo-giɗin gabata akan haka ba, ta ce tana burin mutuwa.
نعم، ولا يجيب إليه.
Wannan wato kulan da aka ce musu, ba a iya samun ko jama'a ko mutum guda ba ma wanda ya iya cewa cas, ya iya amsa ƙalubalen.
نعم، وهذا موجود مشاهد.
Wannan abu ne wanda yake samamme, wanda yake ana ganin sa ganin idanuwa.
لمن أراد أن يمتهنه منهم.
Ga wanda dai yake so ya ga wannan, ya jarraba shi daga gare su, har zuwa yau ɗin nan in kana so zaka iya gwadawa, ka bugi cikin Bayahudi ka ce ga abin da Allah ya saukar a littafin mu Alƙur'ani, ga ƙalubalen da Allah yake muku, ko zaka gwada? Amin.
وكذلك آية المباهلة من هذا المعنى.
Amin. Haka na ayar tsinatayya wacce Allah ya saukar ga shugaba da shi da tsakaninsa da wato nasaran Najarana, ita ma tana daga wannan ma'ana.
نعم، حيث وفد عليه أساقفة نجران.
A lokacin da manyan fada-fada na kiristocin Najarana suka ziyarci ma'aikin Allah.
نعم، وأبوا الإسلام.
Ma'aikin Allah ya bijirar da musulunci gare su, sai suka yi ƙememe, suka ƙi musulunta.
فأنزل الله تعالى عليه آية المباهلة.
Da suka yi taurin kai gabaran imani da Allah da ma'aikinsa, sai Allah ya saukarwa da ma'aikin Allah da wannan aya ta tsinatayya.
بقوله: فمن هاجك فيه على آية.
Da faɗin Ubangiji, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin.
صدق الله العظيم.
Amin.
فامتنعوا منها.
Allah ya saukar masa da cewa to duk wanda ya ci gaba da yi maka taurin kai, ya ci gaba da yi maka jayayya ya Rasulullahi, bayan abin da ya zo maka na daga ilimi na yaƙini daga Allah, to gaya masa mu kirawo ‘ya'yanmu kuma ku kirawo naku, mu kira matanmu kuma ku kira naku, mu kira kawukanmu kuma ku kirawo kawukanku. Wato shashin mai kira shashi. Sannan mu fuskanci Ubangiji tabaraka ta'ala, mu runguza zuwa gare shi, mu roƙi Allah ya saukar da la'anarsa a bisa maƙaryaci a cikinmu, ko mu ko ku. Kowa ya fito da shi da dukkanin ƙwansa da kwarkwatarsa. Ni na fito da ƙwaina da kwarkwatata, kuma ku fito da yanaku yanaku ƙwanku da kwarkwatarku. Sannan mu fuskanci Allah fuskanta ta haƙiƙa, mu runguza zuwa ga Allah, mu ce Ubangiji ya saukar da tsinuwarsa a nan take ga wanda yake maƙaryaci tsakanin mu da ku.
To fa arada ta sauka gare su, suka kuma rasa, suka yi carko-carko. Sun ƙi musulunta, kuma ga ƙalubale an ƙalubalance su. Shi shugabansu ya janye su gefe guda ya ce, kun ga wannan ƙalubale da aka yi mana? Ya ce ahir ahir, ce kakku kuskura ku amsa wannan ƙalubalen da ya muku. Ce saboda da ni da ku duk mun san annabin Allah ne, taurin kai muke kurin. Ce kuma mun sani duk mutanen da suka yi tsinatayya da annabin Allah ba za su sha ba, a nan take Allah zai halakar da su, da nan farkonsu har na ƙarshensu. Shi ne ko suka ce to ai ko lalle ba ayin ba. Suka komo shugaba suka ce to su dai duk wannan abubuwa guda biyu ba ɗaya da za su yi, ba za su musulunta ba kuma ba za su yi tsinatayya ba, amma sun yadda ma'aikin Allah ya yadda za su bayar da jizya duk shekara, a yanka musu abin da za su dinga tattarowa na dukiya, suna fansar rawukansu da dukiyoyinsu suna miƙowa.
نعم.
Bayan Allah ya ce to ya yarda da jizyar.
نعم. فامتنعوا منها ورضوا بأداء الجزية.
Suka hannu daga yin tsinatayya da shugaba, a maimakon haka suka yarda da su dinga bayar da jizya duk shekara.
وذلك أن العاقب عزيمهم قال لهم قد علمتم أنه نبي.
Wancanan ka kuwa tagewa da suka yi gabaran yin wannan tsinatayya saboda shi kutsubinsu wanda ake kira Aqibu ya gargaɗe su, ya tsawatar da su, ya gaya musu cewa to fa kun san fa annabin Allah ne fa, taurin kai kurin kuke.
نعم. وأنه ما لا أنا قوما نبي قط فبقي كبيرهم ولا صغيرهم.
Kuma kun gama sani cewa wasu mutane ba su taɓa tsinatayya da wani annabi daga annabawan Allah ba, ya zama Allah ya rage musu wato wani wata ƙarfan fana, manyansu ko ƙananansu, gaba ɗaya Allah zai musu ƙare dangi ya halakar da su.
نعم. ومثله قوله وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا إلى قوله.
To ita mubahalan nan fa har yanzu akwai ta, har yanzu akwai ta. Hanya ce yardajjiya, lafiyayya, ingantacciya, wacce malam musulunci duka sun gama akan ingancinta cewa duk yayin da aka samu husuma ko jayayya ta yi zafi, ta yi tsanani tsakanin wasu daga al'ummar musulmi, ko tsakanin musulmi da musulmi, ko tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, aka rasa hanyar da za a kawo a ware wannan jidali da husuma, to mubahala hanya ce lafiyayya da za a ware husuma cikin kwanciyar hankali, cikin ruwan sanyi. Yanzu kamar matsalar nan ta Amirul Wa'izina, yanzu cikin ruwan sanyi za a iya ware ta, a fito a yi mubahala. Duk waɗanda suke masa wannan jifa, suke masa wannan zargi da zagin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ya yadda da kansa ya gaskata kansa, to za a umarce shi ya fito da shi da nasa kwansa da kwarkwatarsa. Amir Wa'izin ya fito daga shi har kwansa da kwarkwatarsa, a fito a tsinatayya. Dukkan waɗannan ɗarafai guda biyu su fuskanci Allah, su yi kururuwa ga Allah cewa a cikin ɓangarorin nan guda biyu wanda yake maƙaryaci Allah ya gaggauta saukar da la'anarsa a kansa. Wannan hanya ce mai sauƙi. Na taɓa neman a yi nima. Sanda aka yi min irin zaluncin da aka yi min, na nemi a yi mubahala, aka juye ni, aka zo aka yi abin da aka yi, kuma aka je da yake an fi na ƙarfi a wajen hukuma, kuma aka juye abin aka murɗe shi, aka ce ni da aka yi abin, ni da jama'a ta, aka ce mu ne muka yi abin da na nema aikin. Na ce to a zo a yi mubahala, wanda duk yake da awan ni na cuce shi, ni na zalunce shi, na ce to ni na yadda ya fito mai tsinatayya da shi. Wannan hanya ingantacciya ce, tabbatacciya ce.
Tun daga ran da Allah ya saukar da ita ga Sayyidina Rasulullahi, idan rikici ya tufke har ana wanne ne ba wanne ne ba, ina gaskiyar take ne, ina rashin gaskiyar take, to akwai hanya lafiyayya wacce Allah ya zayyana Alƙur'ani, wacce ita ce mubahala. Tsakanin mutane ne guda biyu suke da irin wannan, to su fito su yi mubahala. Tsakanin jama'u ne, ba mutane ba ne guda biyu, jama'u ne guda biyu, to su fito su yi mubahala. Wannan ta taɓa faruwa ga sarkin malamai al'allama Ibn Furak. Ibn Furak ne ko Izzuddini? Ina jin Izzuddini ne. Izzuddin ne Ibn Abdussalami. Duk ana yi musu wannan kirarin da sarautar malaman. Shine sai wani ɗan uwansa ya kuta masa wata magana ya ce ya faɗa, shi kuma ya ce bai faɗa ba. Yayyayi da shi ya janye, ƙi janyewa. Da ya ƙi janyewa, Shehu Izzuddini Ibn Abdussalam sai ya ce to yana neman mahukuntan lokacin, ya ce su tsayar da mula'ana, mubahala tsakaninsa da shi da shi. Aka koyi suka yi mubahala da shi da wannan wanda ya ƙaga masa abin da bai faɗa ba ya ce ya faɗa, da Shehu Izzuddin Ibn Abdussalam suka yi mubahala. Wannan ɗan uwan nasa da ya masa wannan ƙagen bai shekara ba Allah ya danƙe shi. Shekara ba ta kewayo na bayan ƙasa ba, Allah ya danƙe shi.
إلى قوله فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا.
Har zuwa faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, to in fa ba ku aikata abin nan da aka ƙalubalance ku da shi ba a yanzu, to fa har abada ba za ku iya aikatawa ba.
نعم. فأخبرهم أنهم لا يفعلون.
Ubangiji ya ba su labarin cewa har abada ba za su aikata wannan abu da aka ƙalubalance su ba.
كما كان.
Kuma abin ya zama irin yadda Allah ya wasafta ɗin haka ya kasance, ba su iya samun damar sun wato tanka wannan ƙalubale da Allah ya ƙalubalance su ba.
نعم. وهذه الآية أدخل في باب الإخبار عن الغيب.
To wannan aya ta fi shiga cikin babin labartawa da gaibu.
ولكن فيها من التعجيز ما في التي قبلها.
Amma abin da yake cikin wacce ta gabace ta na gajiyarwa, na cewa an ƙalubalance wasu mutane akan wani aiki da aka ce in dai magaskata ne su su aikata wannan aikin, sannan kuma suka gajiya ga biran karɓa wannan ƙalubale, ba su aikata wannan abin da aka ƙalubalance su ba, to irin abin da yake cikin ɗaya aya da ta gabata yana cikin ita ma wannan na wannan ƙalubale.
فصل.
Wato wannan fuska zai zama wato fuskar da Allah ya ƙalubalanci wasu bayi da wani abu da ya musu ƙalubale da shi, ya nemi cewa in magaskata ne su to su aikata wannan abin da ya ƙalubalance su. Ba taɓa samun a inda Allah ya ƙalubalanci wasu bayi da wani abu ba suka iya tamka wannan ƙalubalen na Allah. To shine alƙali yake ganin wannan ire-iren waɗannan ƙalubale na Alƙur'ani su ma sun cancanci a ware su su zama wata fuska mai zaman kanta daga fuskokin gajiyarwar Alƙur'ani.
نعم.
Ta da cewa a cikin wannan ɗin bayan wato cewa gajiyarwa ta ƙalubalanta an buwaye su da wannan ƙalubale, to kuma har wayo kuma akwai labartawa da gaibu. Naka ire-iren wannan mujiza ta Alƙur'ani na buwaya ta kan ƙalubalanta, to masu fuska biyu ne za su tsaya a matsayin mujiza a fuskar gwada buwaya ta fannin ƙalubale, sannan kuma za su iya komawa babin da ya gabata na labartawa Alƙur'ani ga al'amuran gaibu, saboda ya ba da labarin cewa wasu mutane ba za su yi abu kaza ba, kuma ya zama ba su yi abu kaza ɗin ba. To kaga shi ma ya daɗa zama labarin gaibu.
فصل.
Wannan fasali kenan.
ومنها الروعة التي تلحق قلوب سامعيه.
Yana da fuskokin gajiyawa Alƙur'ani banda waɗancan guda huɗu da suka gabata. Wato wannan za ta zama fuska ta shida kenan.
نعم.
Fuska ta shida daga fuskokin gajiyawar Alƙur'ani.
نعم.
Ko kuma in ka ɗauka su waɗancan guda huɗu rukuninsu guda, To sai zama kun to fuska ta biyu daga rukuni na biyu kuma na mu'jizozin Alƙur'ani ɗin.
الروعة التي تلحق قلوب سامعيه.
Razanin da yake riskar zukatan masu sauraron karatun Alƙur'ani.
نعم، وأسماءهم.
Da kuma kunnuwan masu sauraron Alƙur'ani.
عند سمائه.
Yayin sauraron karatun Alƙur'ani.
نعم، ولا
Wanda har zuwa yau wannan mu'jiza tana nan. Karatun Alƙur'ani ya fita daban daga dukkan wani zance da kunnen ka zai ci. Haka idan kana sauraron karatun Alƙur'ani, kunnanka sai ya jiye maka zancen da ba kamar zantuka yake ba. Zuciyarka ma sai ta ji ya ratsa ta ratsa wadda ba sauran zantuka suke iya wannan ratsawar ba. Irin ratsawar da Alƙur'ani yake zukata ta fita daban daga dukkanin zantuka. Irin kuma dirar da Alƙur'ani yake a cikin kunnuwa ta sha bamban da irin dirar sauran zantuttuka a cikin kunnuwa.
ولا هيبة التي تاتريهم عند تلاوته.
Bare in aka yi dace aka samu mai karatun Alƙur'anin daga zuci, ba daga bakinsa kurin Alƙur'anin yake fitowa ba, yana fitowa ne daga baka da kuma zuci. A nan lamarin ya fi kuma. A yanda zai zama mai karatun ya san me yake, mai karatun ya san zancen Allah yake hakaitarwa, ya san zancen Allah yake karantowa. Da haka abin da harshensa yake karantowa tare suke karatun da harshen da zuciyar, to gudumar tafi nauyi kuma a wannan lokacin. Saboda ma kharaja min alqalbi waqa'a fil qalbi. Hatta ga sauran zantuka, duk maganar da take fitowa daga zuciyar mai yinta ta sha bamban daga maganar da kurin akan harshe mai yinta yake yinta. To yaya kuma Alƙur'ani idan ya zama Alƙur'ani ne yake fitowa daga bakin har zuci yake fitowa? Maganganunmu na hadisai ma idan daga zuciya suke fitowa sun fi tasiri, sun fi ratsawa, sun fi kwarjini, sun fi shiga. To yaya in kuma zancen Allah ne da muke karantowa ya zama daga zuciyar tamu yake fitowa ya biyo ta kan harshenmu? Amin.
والهيبة التي تعتريهم عند تلاوته.
Da kwarjinin da yake lulluɓe su yayin wato jin karatun Alƙur'ani.
لقوة حاله.
Saboda ƙarfin halin wato sirrin da Allah ya ƙunsa a cikin lafazin Alƙur'ani.
وإنافة خطره.
Da kuma ɗaukakan lamarin lafazin Alƙur'ani.
وهي على المكذبين به أعظم.
To wani abun ban mamakin irin wannan razani da kwarjini a yayin da wato sautin Alƙur'ani yake dira a kunnuwan masu sauraro ta fi tasiri ma ga waɗanda ba su ba da gaskiya ba fiye da muminai. Ta fi tasiri, ta fi ratsa kafirai. Yanzu idan aka samu gwanin karatun Alƙur'ani ko me yi daga baka har zuci, in yana karanta Alƙur'ani irin dirar da Alƙur'anin zai yi a kunne da zuciyar kafiri ta fi nauyi daga irin dirar da zai akan na mumini.
نعم. حتى كانوا يستثقلون سماعه.
Saboda irin wannan kwarjini na Alƙur'ani da wannan razani da yake ratsa su daga sautin Alƙur'ani, har sai da suka zama wato suna jin nauyin sauraron Alƙur'ani, ba sa iya jurar ana karatun Alƙur'ani suna saurara.
ويزيدهم نفورا.
Ya zama yana ƙara musu nisa gabaran kusanta inda ake karatun Alƙur'ani ɗin.
نعم. كما قال تعالى.
Irin yadda Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa.
ويودون انقطاعه لكراهتهم له.
Yau ba Alƙur'ani ba, kiran sallah ma
نعم.
yana da wannan kwarjinin, yana da wannan sirrin. Kuma yadda ake faɗa ɗin nan, kafirai kiran sallah ya fi gigita su, ya fi dara a cikin kunnuwansu da zukatansu fiye da musulmi. Naka inda duk kafirai suke ba sa son su ji ana kiran sallah. In suna da iko, inda duk kafiri yake in yana da ikon ya toshe sautin kiran sallah sai ya yi.
نعم.
Saboda ai dirar da yake a tare da su a kunnuwansu da zukatansu ba irin dirar da yake a tare da mu bace.
Wane mutum?
Mu a kwarjinin ne an sirka shi da razanin, amma kuma ƙayan da muke ji da garɗin da muke ji na abin ya biya lulluɓe wannan kwarjinin da razanin. To su tsagwaron razanin ne da kwarjinin, su ba sa jin garɗin, ba sa jin ƙayan, da haka sai tsagwaron kwarjinin da razanin yake dira, yake sauka a kunnuwansu da zukatansu, da aka yi fitayar musu da hankali.
Na'am. ولهذا
Yanzu mun ji kiran sallah, hankalinmu kwanciya zai. Idan muka ji sautin Alƙur'ani, nutsuwa zami. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Amma su in suka ji, wato hankalinsu tashi zai, gigicewa za su yi.
نعم. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم.
Dan haka ne shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
إن القرآن صعب مستصعب.
Haƙiƙa shi Alƙur'ani mawuyaci ne, abin wuyatarwa ne.
على من كرهه.
A bisa wanda yake ƙyamarsa na da kafirai da munafiƙai.
وهو الحكم.
Shi Alƙur'ani shine mai rabe hukunci, mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya.
وأما المؤمن.
Amma mumini.
فلا تزال روعته به وهيبته إياه.
To wannan razani na Alƙur'ani da kwarjinin nan na Alƙur'ani ba za su gushe ba a tare da shi.
مع تلاوته.
Tare da karatunsa ga Alƙur'anin.
توليه انجذابا.
Tana ba shi fuzguwa zuwa ga Alƙur'anin.
نعم. وتكسبه هشاشة.
Tana tufasar da shi farin ciki da murna, yana jin garɗin Alƙur'anin, yana jin daɗin Alƙur'anin.
لميل قلبه إليه.
Saboda karkatar zuciyarsa zuwa gare shi.
وتصديقه به.
Da kuma gaskatawarsa da Alƙur'anin.
قال تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Fatun waɗanda suka yi imani, suke tsoron Allah, suke tsoron mahaliccinsu, fatunsu tana yankwanewa idan ta ji wato ambatan, wato karatun zancen Allah, ko ta ji ambatan Allah. Sannan fatun nasu kuma a daidai wannan lokacin tana tausasa, tana lausasa tare da zukatansu zuwa ga ambatan Allah tabaraka ta'ala, na daga Alƙur'ani ko sauran azkaru da ake ambatan Allah da su.
نعم. وقال لو أنزلنا هذا القرآن على جبل الآية.
A wata ayar kuma Allah yake faɗa: law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, da ka ce mu mun saukar da wannan Alƙur'ani a bisa wani dutse, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah.
نعم.
Da ka ga wannan dutse, da ba dan adam aka sauko da Alƙur'ani ba, da akan dutse muka saukar da Alƙur'ani. To shi dutsen, saboda tsabar tsoron Allah da jin kwarjinin zancen da Allah ya saukar gare shi, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian, da ka same shi mai risnawa ga kwarjinin zancen Allah, mai kyakkecewa ya daddare saboda nauyin wannan zance da ya sauka a kansa.
نعم. ويدل على أن هذا شيء خص به.
Abin da yake shiryawa a bisa cewa wannan razani da wannan kwarjini abu ne da Allah ke ɓanci Alƙur'ani da shi.
نعم. أنه يعتري من لا يفهم معانيه.
Cewa wannan yana riskar hatta mutumin da bai san bihin ba game da Alƙur'anin, in ya ji ana karatunsa, bai san ma'anarsa ba, bai san tafsirin, bai san fassararsa ba, amma in ya ji ana rera Alƙur'anin sai ya girgiza.
نعم. ولا يعلم To na'am. كما روي عن نصراني أنه مر بقارئ.
Kamar da aka ruwaito ga wani banasari, wani kirista, cewa ya taɓo cewa ga wani makaranci da yake karatun Alƙur'ani.
نعم. فوقف يبكي.
Wannan kirista da ya zo ya ji ana karatun Alƙur'anin nan, ai bai iya wucewa ba, sai ya tsaya cak a wajen, sai ya ɓarke da kuka.
فقيل له مما بكيت؟
Aka ce, ah, abin mamaki, Kirista da kuka ana karatun Alƙur'ani, kukan me kake?
قال للشجا والنظم.
Ya ce saboda motsa rai da kyan tsarin zancen.
Wane mutum?
Ya ce zance ya ji wanda bai taɓa jin irinsa, wanda ya ratsa shi, ya motsa zuciyarsa.
Wane mutum? وهذه الروعة قد اعترت جماعة قبل الإسلام.
Wannan razani ya samu wasu jama'a tun kafin musulunta su, haka na bayan musulunta su.
نعم، وبعده. ومنهم من أسلم لها لأول وهلة.
Akwai da gare su wanda a nan take da ya ji Alƙur'anin ya ratsa shi, ya gigita shi, a nan take musulunta ga farkon Baraɓuwa.
وآمن به.
Ya ba da gaskiya da shi, ya yadda zancen Allah ne.
ومنهم من كفر.
Sannan kuma akwai da gare su wanda ya kafirce, ya ci gaba wato da yin mursisi akan kafircinsa.
فحكي في الصحيح عن جبير بن مطعم.
An hakaito a cikin abin da ya inganta na da labarai ga shi ga Jubairu dan Mut'imu.
قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب.
Yace na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana karatun sura a cikin sallar magariba.
بالطور.
Wato tun kafin ya musulunta shi Jubairu dan Mut'imu din.
نعم.
Sai jama'aikin Allah yana karatun sura da suratul Turi.
نعم، فلما بلغ هذه الآية.
Yayin da ma'aikin Allah yana cikin karatun nan ya kawo kan wannan aya.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun.
Ila qawlihi.
Yaji ma'aikin Allah yana rangada wannan ayoyi na Alqur'ani har zuwa faɗin Allah.
نعم، مسيطرون.
Am humul musaytirun.
كاد قلبي أن يطير للإسلام.
Yace sai na ji zuciyata kamar ta tsinko daga ƙirjina ta tafi zuwa ga musulunci.
Wane mutum? وفي رواية.
Ya zo cikin wata riwayar.
وذلك أول ما وقر الإسلام في قلبي.
Jubair dan Mut'im ya ce daga wannan karatu na Alƙur'ani da na saurara daga ma'aikin Allah, ce daga sannan ne fa musulunci ya gama tabbata a cikin raina. Tun daga sannan na gama saduda da cewa lallai Alƙur'ani wahayi ne daga Allah.
Wane mutum?
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama manzo ne daga Allah.
نعم، وعن عتبة بن ربيعة.
An ruwaito ga Utbatu dan Rabi'a.
أنه كلم النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa shi ya yi zance da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فيما جاء به من خلاف قومه.
A cikin abin da ma'aikin Allah ya zo da shi na daga wahayi wanda yake ya saba da abin da mutanensa suke a kai na bautar gumaka.
فتلا عليهم حم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karanto masa daga Alƙur'ani, wato daga suratu Fussilat. Hemim tanzilun minar rahmani arrahim. Kitabun fussilat ayatuhu.
إلى قوله صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Har zuwa faɗin Allah fa'in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa thamud.
نعم، فأمسك عتبة بيده على في النبي صلى الله عليه وسلم.
Ai da wannan wato aradu ta Alƙur'ani ta sauka ga shi Utba, ya ragargazu, ai sai ya miƙa hannu yana ƙoƙarin toshe bakin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya daina karatun haka.
نعم، وناشده الرحمة.
Ya dinga ma'aikin Allah magiya, yana gan masa da zumunci.
أن يكف.
Ya tsaya haka, ya daina karatun Ƙur'anin haka.
Wane mutum?
Saboda Ƙur'ani ya ragargaje shi.
Wane mutum? وفي رواية فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ.
A wata riwayar kuma sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya haɗu yana karanta Alƙur'ani.
نعم، وعتبة مصغ ملك
Shi kuma Utubatu yana sauraro ya yi shiru.
ملك يديه خلف ظهره.
Ya warɓa hannuwansa a bayan bayansa.
نعم، معتمد عليهما.
Ya ɗan wato jingina kenan za a ce a jikin hannuwan nasa.
أنا قبت حتى انتهى إلى السجدة.
Har yayin da ma'aikin Allah ya tike zuwa inda za a yi sujjada.
نعم، فسجد النبي صلى الله عليه وسلم.
Ma'aikin Allah ya sulman ya yi sujjada a nan take.
نعم، وقام عتبة لا يدري بما يراجعه.
Shi kuma Utba da ya zo dan ya Wato ya tattauna, ya yi musayar ra'ayi da ma'aikin Allah game da wannan abu da ya zo da shi, sai ya tashi a gigice, a kiɗime, bai ma san me zai ce da ma'aikin Allah ba.
ورجع إلى أهله.
Ya koma gida wajen iyali.
ولم يخرج إلى قومه.
A tun da ya shiga cikin gida sai fitowa ma ta gagara.
Na'am.
Saboda diriri cewa da ɗimaucewa ma ya rasa ma me zai yi ma.
Wane mutum? Hatta
Fitowa waje ma sai ta gagare shi.
Na'am. Hatta atawhu fa'tazara lahum.
Sai da mutanensa suka biyo sawu, suka zo biko, suka zo nemansa, sai ya musu uzuri.
Na'am. Wa qala wallahi laqad kallamani bi kalamin wallahi ma sami'at uznaya bimithlihi qat.
Ya ce da Allah yake rantse musu, ma'aikin Allah ya zantar da shi da wani zance, wato Alƙur'ani, wanda tun da yake kunnuwansa ba su taɓa jin zance irin wannan ba.
Na'am. Fama daraitu ma aqulu lahu.
Ya ce ya diriri ce, bai ma san me zai ce da ma'aikin Allah ba.
Na'am. Wa qad hukiya an ghairi wahidin.
An hakaito ga wani ɗaya ba ɗaya ba.
Mimman rama mu'aradatahu.
Daga wanda ya nufin gasa ko gware da Alƙur'ani.
Na'am, annahu itaratuhu rawatun wa haibatun.
Cewa razani da kwarjini na Alƙur'ani sun lulluɓe shi.
Na'am, kaffa biha an zalika.
Wanda saboda wannan razani da wannan kwarjini da ya ji na Alƙur'ani sai ya kame gabaran wannan taɓargaza da ya zantar da kansa cewa zai iya yi.
Na'am. Fa hukiya anna ibn al-Muqaffa'i.
An hakaito cewa Abdullahi ɗan Muqaffa'u
talaba zalika wa ramahu.
Ya nemi yin haka, ya ma nufaci yin haka ɗin.
Na'am. Wa shara'a fihi.
Wato wai shi ma saboda yana ganin yana ji da kansa a fagen gwaninta harshen Larabci da fasaha ta harshen Larabci, sai ya taɓa zantar da kansa cewa zai iya, in ya zauna shi zai iya tsara zance mai kama da Alƙur'ani.
Wane mutum? Wa shara'a fihi.
Ya shiga kuwa.
Na'am.
Ya fara bakanta takardu.
Na'am. Famarra bi sabiyin yaqra wa qila ya ardu ibla'i ma'aki.
Ya gama bakanta irin takardun da ya bakanta su da tawada. To fa ya huto zai je unguwa, akan hanyarsa sai ya wuce wani ƙaramin yaro yana karatun Alƙur'ani. Sai je yana karanto wannan aya.
Na'am, ya ardu ibla'i ma'aki.
Ya ardu bil'i ma'aki wa ya sama'u waqli'i.
Wane mutum? Faraja'a.
Ai da gudumar kwarjinin wannan aya ta bugi ƙirjinsa, nan da ne ce kai, wannan abin nake cewa na zauna a gida na so mashirbicin cewa zan kwaikwaya.
La ilaha
Ce bari tun wani bai gani ba, sai ya ruga a guje ya koma, ya ce bari in je in shafe. Sai je ya shafe gaba ɗan abin da ya kar ma wani ya gani ya kunyata.
Aya ɗaya.
Da mun samu
irin ta Musailama.
Musailama na biyu ko?
Abin mamaki, aya ɗaya suke ji sai su Aya ɗaya suke ji sai su gigice. Ba.
To ai mu'jizar a kowace aya akwai ta ai.
Subhanallah.
Shine ai bayanan da alƙali ya fara gabatarwa a farkon babobin mu'jizar ta Alƙur'ani.
Subhanallah.
Kowace aya ta Alƙur'ani ita kaɗai mu'jiza ce mai zaman kanta.
Subhanallah. Subhanallah. Faraja fa maha ma amila.
Nan da nan unguwar da bai je ba kenan ya ce a ai ba unguwa zan wuce ba, ya ce akwai wani aikin da na baro a gida. Sai ya juya a nan take ya wanke duk irin abin da ya rubuta a kan takardu.
Wa qala ashhadu anna hadha la yu'aradu.
Ya ce kai, ai na gama saduda, na tabbatar cewa irin wannan zancen ba za a iya gwara da shi ba.
Wane mutum? Wa ma huwa min kalamil bashari.
Kuma tabbas wannan ba zancen ɗan adam ba ne.
Wa kana min afsahi ahli waqtihi.
Shi Ibn al-Muqaffa yana daga mafiya gwaninta, mafiya fasaha a harshen Larabci na mutanen zamaninsa.
Na'am. Wa kana Yahya ibn Hakim al-Ghazzal.
Yahaya ɗan Hakimul Ghazzal ya kasance
Baligal Andalusi.
Ɗan Hakamu ko al-Ghazzalu, wanda shine makwarar gwanintar ilimin balaga ta harshen Larabci a ƙasar Andalus.
Fi zamanihi.
A zamaninsa.
Fa hukiya annahu
Ita ko Andalus, a lokacin da Andalus take Andalus ɗin, ita kuma Andalus ɗin gaba ɗaya ta ce ƙololuwar kuma ƙurar ilimin addini a wannan lokacin, a lokacin da Andalus take Andalus.
Ita ce hedikwata ta ilimai, iliman duniya da iliman addini, wanda ilimin Arabiya ɗaya ne daga ciki.
نعم.
To a Andalus ɗin, a ilimin Arabiyar kuma, wanda yake shine ƙololuwa in aka je kansa an kai Sidratul Muntaha, shine wannan malamin.
نعم.
Yahaya ɗan Hakamu.
نعم.
Al-Ghazzalu.
نعم. فحكي أنه رام شيئا من هذا.
Shi ma an hakaito cewa wannan gwanintar iya balaga ta harshen Larabci ta taɓa sawa santsi ya kwashe shi, ya taɓa nufin shi ma wai ya tsara zance mai gwaninta irin ta Alƙur'ani.
فنظر في سورة الإخلاص.
Sai ya duba, ya duba, ya duba, wato ya dubo gajeriyar kuka ko?
نعم.
Mai sauƙin hawa. Sai ce to bari ya fara da Suratul Ikhlasi, qul huwallahu.
ليحذو على مثالها.
Wai ya tsara zance a bisa irin tsarin, wato saƙar gwaninta Suratul Ikhlasi.
وينسج بزعمه على منوالها.
A riya wasa wai shi ma ya saƙa a bisa irin takalar Suratul Ikhlasi.
Wane mutum. قال فاعترتني منه خشية.
Ya ce ai kafin ka ce me wannan, sai na ji wani tsoro daga Alƙur'ani ya bujiro min.
نعم. ورقة.
Da wani taushi da ya tausasa zuciyata, ya lausasa zuciyata, na yi laƙwas.
نعم.
Na kasa yin komai.
حملتني على التوبة والإنابة.
Wanda Allah ya manta goma shi da wannan razani da aka bujiro da shi, aka angiza ni zuwa ga tuba da mai da lamari na ga Ubangiji tabaraka ta'ala, ne istighfari.
نعم.
Na miƙa wuya cewa wannan abu ne wanda ya fi ƙarfin wani mahaluki ya shiga wannan gona.
نعم. فصل.
Wannan fasali kenan.
ومن وجوه إعجازه المعدودة.
Yana daga fuskokin gajiyarwar Alƙur'ani ababen ƙidanyowa.
كونه آية باقية.
Kasancewa Alƙur'ani mu'jiza ce wanzajjiya.
لا تعدم ما بقيت الدنيا.
Ba a rasa ta muddin duniya ta wanzu, to mu'jizar Alƙur'ani tana nan a bayan ƙasa.
نعم. مع تكفل الله تعالى بحفظه.
Tare da lamuncewar Ubangiji ga kariya gare shi.
فقال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ubangiji yake faɗa cewa haƙiƙa mu ne muka saukar da Alƙur'ani, kuma mu ne masu kare wannan Alƙur'ani namu, mu ne masu kiyaye shi.
نعم. وقال لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Haka na Ubangiji ya sake faɗa a wata ayar, wato wani abu na gurɓata ko ɓaci ba zai zo Alƙur'ani ba ta gabaninsa ko ta bayansa.
الآية.
To idan har Allah ya kiyaye Alƙur'ani ta ko'ina, ta gaba, ta baya, ya ce shi ne mai kiyaye shi, ya ce gurɓata ba za ta cimma Alƙur'ani ba, wala ta gabansa wala ta bayansa, ya za a samu wani abu ya ƙaru a cikin Alƙur'ani?
Ya mun da zai kawo.
Ya za a samu wani abu ya tawaya a cikin Alƙur'ani? Idan ka ce Alƙur'ani ya ƙaru, ashe Allah ya gajiya kenan, saboda bai tsaru ba kenan. Haka idan ka ce Alƙur'ani ya tawaya, ashe Allah ya gajiya kenan, saboda ya ce inna lahu lahafizuna. To ina hifzin Allah ya bari har aka sharɓe wani abu daga gare shi? Idan har an sharɓe wani abu daga Alƙur'ani, to ina alƙawarin na Allah kenan? Wa inna lahu lahafizuna, da rantsuwa ce zai kare shi, zai kiyaye shi. To idan ka ce an ƙara, ashe ka ce ya gajiya. In ma bai gajiya ɗin ba, ya saba alƙawari. Haka in ka ce an rage wani abu daga Alƙur'ani, to ka ce Allah ya gajiya. Ko ya gajiya, ko kuma ko da bai gajiya ɗin ba, yana da ikon, to amma ya zira ido ya ƙyale, da haka ya saba alƙawari kenan, bai cika alƙawarin da ya ba.
Na'am.
Babu bambanci tsakanin wanda zai ce Alƙur'ani an yi ƙari a cikinsa da wanda zai ce Alƙur'ani an tauye a cikinsa, babu bambanci. Saboda a kowanne kai da'awa, da'awar tauye Alƙur'ani daidai take da da'awar yin ƙari a cikin Alƙur'ani. Saboda a kowace kai da'awa, to ka ruguza wannan ayar, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Irin yanda in ƙari aka yi alƙur'ani zai zama wannan alƙawari na Allah bai cika ba, to idan aka tauye ma daga Alƙur'ani, alƙawarin bai cika ba. Babu wani bambanci.
Haka Alƙur'ani yana nan babu daɗi babu raki. Saboda Allah baya saba alƙawari, Allah baya ware alƙawari. Ba a rasa irin zantuka da aka hakaitar ga ba'alin wasu sahabbai da aka ruwaitar masu wahimtar da cewa ko an rasa wani yanki na daga Alƙur'ani ko an yanke wani abu daga Alƙur'ani. Wannan ba abin izina ba ne, ba abin saurara ba ne, saboda abin da za a iya saurarensa ya soki Alƙur'ani da cewa an yi ƙari a cikin Alƙur'ani ko ya soki Alƙur'ani da cewa an yi ragi a cikin Alƙur'ani, sai abin da ya kai ga martabar ingancin Alƙur'ani. Duk wani zance ko tuhuma ko zargi wanda bai kai martabar ƙarfi da ingancin Alƙur'anin ba, to ya yi kaɗan a waiwaye shi, a gina a kansa cewa Alƙur'ani an daɗa a cikinsa ko an rage.
a soki Ƙur'ani da shi,
An ruwaito ga wane wane ya ce kaza, an ruwaito ga wane wane ya ce kaza, an ruwaito ga wane wane ya ce kaza. Duk abin da zaka ce wane ya ce kaza din akan Alƙur'ani, ko na rage ko na rage, tatsuniya ce. Tatsuniya ce. Mafi kyakkyawan zaton wanda aka ce wanan nan ya ce, in sahabi ne na ma'aikin Allah, mu kyakkyawan zaton da muke wa shi wannan sahabin da aka danganta, ko ma waye, mutum ɗaya ne, mutum biyu ne, ko su su nawa ne, cewa ƙarya aka yi musu. Kuma hakan ne, ƙaryar ce. Ko shekarar ta wuce ne ko wacce ce, na taɓa baku wani misali game da Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud. Na ɗan yi muku wani ɗan sama-sama, na shafa kan matsalar inda na yi muku nuni zuwa cewa ba zai yi wannan magana da ake raba Ibn Mas'udin ta inganta ba.
Na'am.
Aka zancen saukar da Alƙur'ani ala sab'ati a harufin, wannan duk abu ne a martaba ta hadisai. Hadisi ba zai yi suka a cikin Alƙur'ani sannan a waiwai hadisin ba, ba don cewa ma'aikin Allah abin da ya fito daga bakinsa ya gaza martaba Alƙur'anin ba. Duk abin da ya fito daga bakin ma'aikin Allah martaba su guda da Alƙur'ani. Amma inda ake shan bamban, hanyar zuwan Alƙur'ani da hanyar zuwan sauran abin da ya fito daga bakin manzon Allah. Abin da duk za a hakaita a ce manzon Allah qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama kaza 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 kaza, to babu wani abu wanda ya kama hancin kafar takalmin Alƙur'ani wajen inganci, saboda takan isnadi ne, wane ga wane, wane ga wane, wane ga wane, wane ga wane. Shi ko Alƙur'ani ba ta kan isnadi ba ne, ta kan tawaturi ne. Alƙur'ani ta kan tawaturi ne. Shi ko tawaturi, in abu inganta ta kan tawaturi ma, ba ka zancen marwaita, ba ka zancen musulmi, ba zancen adala, ba zancen musulunci ma da kafirci. Iqta bi sidqi khabari tawaturi wa sawwi bayna muslimin wa kafiri. Iqta bi sidqi khabari tawaturi wa sawwi bayna muslimin wa kafiri. Wannan shine tawaturi. Ilimin da ya biyo ta kan layin tawaturi, wato ilimi ne, shine ƙarshen maƙurar ilimi na hadisi wanda zai iya inganta. Maƙurar hanyar da ilimin hadisi zai iya inganta kenan shine hanyar tawaturi, wanda sunna ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba akan wannan gwadaban sunna take ba, akan gwadaban isnadi ne. Don haka shi tawaturi babu shakku ko na wato ɗigo ƙarƙashin zero, ƙarƙashin zero, ƙarƙashin zero ila ma sha Allahu, abin da yake ya inganta ta kan tawaturi babu ta inda wani shakku ko tambaba zai iya ratsa shi da kowane irin miƙidari. Amma waɗannan abubuwa yanzu da duk ake hakaitarwa na sunna ta shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, Wato rinjayarwa ne, rinjayarwa ne. Komai ingancin hadisin rinjayarwa ne, ba yaƙini ba ne, mafi ƙarfin zato ne, amma ba yaƙini ba ne cewa manzon Allah ya ce abin da aka ce ya ce ɗin. Mafi ƙarfin zato ne, ba yaƙini ba ne. Shi kuwa tawaturi yaƙini ne, saboda zai iya yiwuwa duk a ruwaito komai ingancin isnadin gawana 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 ɗin a ce ga manzon Allah ɗin, zai iya yiwuwa kuma ya zama ƙarya ne, bai faɗa ɗin ba. Ihtimalin da babu shi kenan a babin tawaturi. Idan ta kan tawaturi ne, tawaturi babu tau inda wani ihtimali na rashin ingancin wannan abu zai iya shigowa. Ihtimali ba shi da fage a cikin tawaturi. Amma a hanyar da malamai suka tsara suke bi suke inganta sunna ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, akwai ihtimali. Ihtimali yana da tafarki zuwa ga wannan tafarki nasu. To da haka abinda duk za ka rakito ka kafa hujja da shi ka ce ko an ƙara alƙur'ani ko an rage alƙur'ani, ba za ka riƙo shi ta kan hanyar tawaturi ba, sai dai ta kan labarai. Wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, wane, sai dai ta kan wannan. To ana zancen tawaturi, wa zai kawo mana wani zancen wane ya ji wane, wane ya ji wane ya ji? Amin. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi, bizilli su'ali ya tabibi wa hakimi, ajirni min an-niran ya khayra rahimi, وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.